الحمد لله وكفى. رب العباد جل وعلا، ذي الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على رسول الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Idan ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 6116, Abu Huraira daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ba da wani labari. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara masa yarda, ya ba da wani labari, ya ce wata rana wani mutum ya taho ga Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Da ya zo ga Annabi sai ya ce masa, "Ausini, ka yi min wasiya." Kun ji abin da ya ce wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, shi wannan mutumin ya ce, "Ausini, ka yi min wasiya." Sai Annabi ya ce da shi, "La tagbab, kada ka yi fushi." Abu Huraira ya ci gaba da cewa, faraddada miraran, sai wannan mutumin ya maimaita wannan buƙata ta shiga Annabi sallallahu Alaihi wasallam akai-akai. Qala la taghdab, amma a ko da yaushe ya miƙa wannan buƙata ga Annabi, amsa ɗaya Annabi yake bashi, wannan amsa kuwa ita ce la taghdab, kada ka yi fushi. Wannan hadisin yana cikin littafin Arba'una Nawawiya, hadisi na 16. To jama'a, wannan hadisi nake so da ni da ku mu yi nazarinsa. Kun ga dai Abu Huraira ya ce wani mutum ya taho ga Annabi da wata buƙata. Bukatarsa kawai ita ce Annabi ya masa wasiya. Kuma abin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce da shi kawai shine la tagbab, kada ka yi fushi. Wannan magana magana ce muhimmiya, jama'ar musulmi. Kun ga wannan littafi Arba'una Hadis, muna karantar da shi a makarantunmu. Ka iya cewa gidan kowa da shi, kuma ka iya cewa duk makaranta akwai wannan littafi. Kun ji fa abin da muke karantar da shi. Annabi ya gaya ma wannan mutumin cewa la taghdab, kada kai fushi. To da farko, idan kuka duba littafin Imamu Ahmad da Imamu Tabarani da kuma Ibn Hibban, an ce wannan mutumin sunansa Jariya bin Kudama, amma kaga a cikin littafin Arba'una Nawawiya babu sunan shi. Cewa akai kawai anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ausini.
Qala la taghdab. Amma in ka duba waɗancan littafan, za ka samu sunansa ita ce Jariya bin Qudama. To sa'an nan kuma Abu Hurairah ya ce mana wannan mutumi lokacin da ya ce wa annabi ya mar wasiya, annabi ya gaya masa wannan kalma cewa kar ka yi fushi. Mutumin nan fa bai tsaya ba, raddada miraran, in ji Abu Huraira, ya maimaita wannan roƙonsa akai-akai, wannan buƙatar tashi ya maimaita ta akai-akai, amma a ko da yaushe annabi amsa ɗaya yake bashi, la taghdab, kada kai fushi. Ibn Hajar, in ka duba Fathul Bari mujalladi na 10 shafi na 519, ya ce ai raddada su'ala yaltamisu anfa'a min zalika aw ablaga aw a'amma falam yazidhu ala zalika. Wannan mutumin lokacin da annabi ya ce mar kar ka yi fushi, in ji Ibn Hajar, ya ce wannan mutumin sai ya ƙi gamsuwa, sai ya sake maimaita wannan buƙatar tashi, ya sake cewa annabi ya Rasulallah ausini, kai min wasiya. Kun ga wannan amsa ta farko da annabi ya bashi bai gamsu da ita ba. Don haka yana buƙatar wata kalma da tafi wannan amfani, tafi wannan gamewa. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lam yazidhu ala zalika, bai ƙara masa komai ba a duk lokacin da ya ce ya Rasulallah kai min wasiya, amsan nan dai ta farko ita annabi yake maimaitawa, yana cewa la taghdab, kada kai fushi. Sau nawa kenan ya roƙi manzon Allah? In ka duba littafin Ibn Abi Shaiba, Abu Huraira ya bayyana ya ce sau uku yake tambayar manzon Allah, kuma sau uku manzon Allah yake ce mishi la taghdab, kar kai fushi. Don haka nan Imam Bukhari ya ruwaito Anas daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas yake cewa kana yu'idul kalimata thalathan litufhama anhu. Shi annabi dama in zai yi magana to sau uku yake yin ta saboda a fahimce shi, sau uku. Kaga duk gidadancinka in aka yi magana sau uku ka fahimta ko? Sau uku manzon Allah yake maimaita kalma saboda a fahimce shi. Wa innahu kana la yuraji'u ba'da salasin, kuma idan annabi ya faɗi magana sau uku to baya sake maimaita ta. Wannan tilas ne, domin akwai wata aya in ba ka manta ba alaramma da Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya tana suratul Nahl. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da Qur'ani ne ya kai Muhammadu litubayyana linnasi, don kai wa mutane bayani. Ko? Wallahi da Allah ya ga dama da sai ya miƙo littafin ga duniya ya ce to jama'a ku karɓa. Kuma ba mutumin da yake da iko ya ce don me za a ba mu kai tsaye. In Allah ya ga dama sai ya saukar da littafin nan ba tare da littafin ya biyo ta hannun wani ba. To amma duk da haka sai Allah ya turo annabi ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar ma da wannan Qur'ani. Abin da yasa Qur'ani ya biyo ta hannunka ya kai Muhammadu litubayyana linnasi, don ka yi wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Sa'an nan na biyu wala allahum yatafakkaru, saboda fatan su yi tunani. Kun ga idan aka ce wannan littafi ya taho ne ta hannun ɗan adam, to shi wannan mutum muna da damar mu tambaye shi me fassaran kaza, me bayanin kaza, ko? To idan da Allah ya saukar da littafin nan kai tsaye ne fa ba mai ikon tambayan Ubangiji. Kun ga akwai hikima a gurin, wala allahum yatafakkaru. Me dalilin da yasa annabi yake gaya ma wannan mutumin wannan amsar? Idan mutumin nan ya roƙi manzon Allah ya ce ya Rasulallah ausini, sai annabi ya gaya masa wannan kalma ya ce la taghdab. Sau uku fa annabi yake gaya masa, don Allah ku yi tunani. Tunda Allah ya ce wala allahum yatafakkaru, haka ne? Domin tsammanin mutane su yi tunani. Duk abin da annabi yake faɗa fassara ne na ayar Qur'ani. Ko annabi yana magana ta son zuciya? Jama'a, Annabi baya magana ta son zuciya. Duk magana da ta fito bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi fassara ne na aya. Fassara ce annabi yake yi ma wata aya. To kun ji fa abin da annabi yake cewa wannan mutumi, la tagbab, kar kai fushi. To mu sake duba wannan hadisi gaba ɗayansa, mu dubi suransa. Kada ku yi tsammanin cewa wannan mutumin shi kaɗai ne annabi ya bashi wannan amsa. Wallahi akwai sahabbai da yawa da suka taho ga manzon Allah da irin wannan buƙata, kuma amsar da annabi yake gaya musu kenan irin wannan. Alal misali, Imamu Tabarani ya ruwaito cewa Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, Allah ya kara masa yadda, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya taho da buƙata ga annabi, ya ce masa, ya Rasulallah, kulli qawlan antafi'u bihi wa aqlil. Ya Rasulallah, ka gaya min wata kalma wadda za ta amfane ni, kuma in za ka gaya min, ka gaya min gajeruwa, saboda ni mutum ne mai gajeren fahimta. Kun ji abin da Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, banda Jariya bin Qudama, to ga Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, Imamu Tabarani ya ruwaito shi, shi ma ya taho ga annabi da wata buƙata, ya ce, ya Rasulallah, abin da nake so da kai shine ka gaya min wata kalma da za ta amfane ni. Ita wannan kalma da za ka gaya min, ya Rasulallah, ka gaya min ita gajeruwa, wa aqlil, ka gaya min wannan kalma gajeruwa. Kun san amsar da annabi ya bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tagbab, kada kai fushi. An gaya masa kalma gajeruwa ko ba a gaya mar ba? La tagbab, kada kai fushi. Kulli qawlan antafi'u bihi wa aqlil, ka gaya min kalmar da zan amfana da ita ya Rasulallah, kuma ka gaya min gajeruwa. Sai annabi ya ce, la tagbab, kar kai fushi. Mun samu sahabbai biyu, Imamu Ahmad da Imamu Abu Ya'la, su ma sun ruwaito Abdullahi dan Umar daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abdullahi dan Umar ya taɓa roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, kulli qawlan wa aqlil la'alli aqiluhu. Kun ji abin da shi kuma ya faɗa, kulli qawlan wa aqlil la'alli aqiluhu. Ya Rasulallah, ka gaya min wata kalma, wannan kalma kuma ka gaya min ita gajeruwa, saboda ko zan iya fahimtar ta, don magana in ta yi tsawo mutum ba iya ɗauka. To ina son maganar da zaka gaya min ta zama gajeruwa saboda in iya fahimtar ta. Abdullahi dan Umar, kun san amsar da manzon Allah ya bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tagbab, kada kai fushi. Sahabbai nawa kenan? Mutum uku. Imamu Tabarani ya ruwaito Abu Darda'i radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi kara masa yadda, shi ma yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wata rana ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, dullani ala amalin yudkhilani aljannata, ka nuna min wani aiki wanda in na yi shi zan shiga aljanna. In ji Abu Darda'i, dullani ala amalin yudkhilani aljanna, ka nuna min wani aikin da in na yi shi zan shiga aljanna. Kun san amsar da manzon Allah ya bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tagbab, kada kai fushi. Sahabbai nawa kenan? To mu takaita, tafakkaru. Domin ayar da muka karanta baya, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, me ƙarshe? Wa la'allahum yatafakkarun. Jama'a ku yi tunani. Sahabbai guda nawa waɗanda muka faɗa a yanzu dai guda huɗu sun taho ga manzon Allah suna neman ya gaya musu kalmar da za ta amfane su a rayuwarsu. Kun ji kalmar amsar da manzon Allah yake bayarwa guda ɗaya, yana ce da kowane la tagbab, kada kai fushi. Jariya bin Kudama, Sufyan bin Abdullahi Thaqafi, Abdullahi bin Umar, ga Abu Darda'i. To me dalilin da yasa annabi yake ba su wannan amsa? Wannan ita ce tambayar da ya kamata mu yi. Tunda Allah ya ce wala allahum yatafakkarun, to mu yi tunani, me dalilin da yasa ko da yaushe suka zo da wannan buƙata sai annabi ya ba su gaba ɗayan su amsa guda ɗaya: kada ka yi fushi? Me dalili? Ni wannan tambaya. Kar ku yi tsammanin Allah ya saukar da musulunci shikenan kawai mu karɓa, sai mun yi tunani. Billahi azim, bambancin mutum da dabba ko? Sai mun yi tunani. Na haka duk hadisin da kake karanta shi akwai bukatan ka riƙa sa lura, kana sa tunani. Haka kuma ayar da duk ka zo wuce ta, ka sa lura, ka sa tunani don ka fahimce ta da kyau. Me dalilin da yasa annabi yake ba su wannan amsa guda ɗaya cewa kada ka yi fushi? Muna samun amsar dai in muka koma hadisi. Imamu Ahmad, Imam Abu Dawud sun ruwaito wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal ghadaba min ash-shaytan. Ya fassara mana ko bai fassara ba? Annabi yake cewa innal ghadaba min ash-shaytan, fushi daga shaiɗan yake. Kun ga can yana cewa la tagbab, kada kai fushi. Ga wannan hadisi kuma annabi yana cewa innal ghadaba min ash-shaytan. Wani sahabi yake cewa tafakkartu fi ma qala, na yi tunanin wannan kalma da annabi ya faɗa, na yi tunani mai zurfi akan wannan kalma cewa kada ka yi fushi. Fa'izal gababu ya jima'u sharra kullahu, ya ce sai na taras cewa fushi ya tattara dukkan sharri. In ji wani sahabi da ya yi tunani game da wannan kalmar, ya ce wallahi sai ya ga cewa fushi ya tara dukkan wani sharri. Kuma haka ne, fushi yana ɓata tsakanin uba da ɗa, ko? Fushi yana ɓata tsakanin miji da mata, fushi yana ɓata tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, fushi yana ɓata tsakanin aboki da aboki, fushi yana ɓata tsakanin makwabci da makwabci, fushi yana ɓata tsakanin shugaba da mabiyi, fushi yana ɓata tsakanin ɗan kasuwa da abokin ciniki. Kai, duk yaƙin da aka yi duniyar nan sanadin shi fushi, ko akwai ƙarya a ciki? Kalma fa gajeruwa annabi ya faɗa, cewa suka ka gaya min kalmar da za ta amfane ni, kuma gajeruwa, sai annabi ya ce la tagbab. Kai tunani. Kuma gashi ya ce innal gababa mina shaitan, fushi daga shaitan yake. Shi kuma Allah a cikin Qur'ani suratu Fatir, in ba fushin kai ba kai ma Allah ramma, wata aya da Allah yake cewa inna shaytana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
To kai fushi ba shi.
A wurin yi insha Allah.
Ba za ka yi ba?
Insha Allah.
Annabi ya ce la tagbab, kar kai fushi. Kuma jama'a kar ku yi fushi. Mu je dai a hankali ko? Annabi ya ce la tagbab, kada ka yi fushi. Kuma ya ce innal gababa min shaitan, fushi daga shaitan yake. To sai kuma ga aya tana ce mana inna shaytana lakum aduwwun, shaitan makiyi ne gare ku, fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitan yana kiran yan kungiyansa zuwa ga ina? Dan su kasance yan wuta. To ga wata kalma kuma da ta bijiro cikin ayan, inna ma yad'u hizbahu, shaitan yana kiran kungiyarsa. To fa kun ji, shi annabi ya ce mana kar ka yi fushi, kuma annabi ya ce fushi daga shaitan yake. Allah ya ce kuma shaitan yana kiran ku zuwa ga wuta, ko? Waɗanda suke bin shaiɗan kuwa su ne ‘'yan ƙungiyarsa. Kun ga kenan masu fushi ‘'yan ƙungiyar shaiɗan ne, haka ne? Kar ku yi fushi. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaiɗan fa yana kiran ‘'yan ƙungiyansa don su kasance cikin ‘yan wuta. Suwa ‘yan ƙungiyan shaiɗan? Masu bin umarnin shaiɗan. Annabi ya ce al-ghadabu min shaitan, fushi daga shaiɗan yake. Mai yin fushi kuma yana cikin wanne? Hizbu shaitan.
Allah ka tsare mu. Ku duba Sharhu Matin al-Arba'in an-Nawawiyya, littafin Ibnu Daqiq al-Eid, shafi na 99, ya ce ولهذا يخرج به الإنسان من اعتدال حاله. Fushi daga shedan yake, don haka yasa kake ganin mutum yake rabuwa da halin da aka san shi. Idan mutum ya yi fushi, sai ya rabu da halin da aka san shi baki ɗaya, in ji Ibnu Daqiq al-Eid a cikin wannan littafi Sharhu Matin al-Arba'in an-Nawawiyya, shafi na 99. Fushi daga shedan yake, don haka yasa in mutum ya yi fushi, ya bihi min i'tidali halihi, sai mutum ya fita daga halin da aka san shi. Kun gani? In mutum mai kunya ya yi fushi, sai ya zama mara kunya. Ko? Mai hankali in ya yi fushi, sai ya zama mara hankali. Ko? Mai wayo in ya yi fushi, sai ya zama dolo. Mai ƙwazo in ya yi fushi fa, sai ya zama rago. Kai, malami in ya yi fushi, sai ya zama jahili. ولهذا يخرج به الإنسان من اعتدال حاله. Sai mutum kaga ya rabu da halin da aka san shi. Fushi, Annabi ya ce la tagbab, kada kai fushi. Kuna jin wannan magana? Ibnu Daqiq al ya ce wa yatakallamu bil batil, sai kaga mutum yana ƙarya, wa yartakibul mazmuma, kaga mutum yana shirme, wa yanwil hiqda, kaga mutum yana ƙulla muguwan keta. A lokacin da ka shiga fushi, lokacin kake irin waɗannan kulle-kulle, wal bagba, kaga mutum yana gaba, wa gaira zalika min al qaba'ihil muharrama, kai da wasu abubuwa da shari'a ta haramta munanan gaske, sai kaga mutum lokacin da ya shiga fushi yana aikata su. Ibnu Daqiq al-Idi ya ce zalika huwa al-ghadab, fushi kenan. Sai ya ƙarasa maganarsa da cewa a'azana Allahu minhu, Allah ka tsare mu. Wannan mai magana fa yau shekarunsa 611 da mutuwa. Yana fassara wannan hadisi, ya ku yan uwa musulmi. Bari mu ci gaba, mu kawo muku wani misali. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ku duba wannan misali. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, inna min azwajikum, a jikin matanku, wa auladikum, da ‘'ya'yanku, aduwwan lakum, akwai maƙiyinku. Wannan fa aya ce ta Qur'ani. Allah ya ce tare da matanku da ‘'ya'yanku akwai maƙiyinku. Waye wannan maƙiyin? A baya Allah wato ya mun karanta aya da Allah maɗaukaki yake cewa inna shaytana lakum aduwwun. To sai kuma a nan Allah yake cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Inna shaytana lakum aduwwun. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum. Wane ne wannan maki? Mufassara Qur'ani da Qur'ani, shaytan. Jikin matanku da ‘'ya'yanku akwai shaiɗan. In ji Allah Maɗaukaki. Fahzaruhum, sai ya ce to ku kiyaye. Matakin farko kenan. Hattara. Fahzaruhum. Wa in ta'fu, inda za ku yafe, wa tasfahu, ku kauda kai, wa tagfiru, ku gafarta, fa inna Allah ghafurur rahim. To shi Allah mai gafartawa ne kuma mai jin kai. Kun ji wannan? Saboda mutum mai rauni ne, in ya zama yau matarka za ta yi ma laifi, gobe za ta sake, to a ko da yaushe ka zama mai yafewa kuma mai kau da kai. Don haka da Allah ya ce wa in ta'afu, bai tsaya ba, sai ya ce wa tasfahu. In kuna yafewa, to kuma ku riƙa kau da kai, don gobe ma za a kuma, saboda mutum ajizi ne. To amma da zaran ka tunzura, kenan karon farko sai a rabu. Ko Abu Hayyan, ka duba tafsirin da ya yi, Tafsirul Bahar al-Muhit, juzuyi na 8, shafi na 279, ya ce wala a'da ala rajuli min zaujatihi wa waladihi. Mutum ba shi da abokin gaba a duniya wanda ya fi matansa da ɗan shi. Kun ji fa abin da Abu Hayyan yake faɗa a cikin wannan tafsirin nasa. Wala a'da ala rajuli min zawjatihi wa waladihi. Mutum ba shi da abokin gaba wanda ya fi matarsa kuma da ɗansa. Yace iza kana aduwaini, in sun zan makiya, wato in shedan ya ribace su. Wa zalika fi dunya wal akhirah. Wannan ta'adi da za su yi wa mutum kuwa nan duniya da lahira ne, ba wai duniya kawai ba. Yace amma fi duniya, a nan duniya, fa bi izhabi malihi wa irdihi, matanka da ɗanka za su yi sanadin rabuwanka da dukiyanka, rabuwanka da mutuncinka. Mutum nawa ne a sanadin matarsa mutuncinsa ya zube? Mutum nawa ne a sanadin ɗansa mutuncinsa ya zube? A nan duniya kenan. Yace wa amma fil akhirah, a lahira kuma, ya ce fa bima yas'a fi iktisabihi min al-harami lahuma. Kokari da kake yi in ka fita, duk buga-buga da ake yi, ƙoƙari ake a zo a rufe asirin mata da ɗa. Ko? In ka fita ƙoƙari kake ka nemo abincin da zaka ciyar da iyalinka. To sai ya kasance ta haram, ta halal, duk za a yayi mu a taho gida a bayar. Waye sanadin ka tafiyan wuta? Iyali. Wato a lahira za su jawo mutum shiga azaba saboda ta inda mutum ya yi ƙoƙarin samun abincin da zai ciyar da su ta hanya ne na haram. To sa'an nan kuma da abin da suke aikatawa domin tsare mutuncinsa. Wa kam min imra'atin, sai ya ce mata nawa ne qatalat zawjaha, suka kashe mazajensu. Wa jazamat wa afsadat aqlahu, mata nawa ne suka ɓata hankalin mutum. Wa kam min waladin qatala abahu, ɗa nawa ne ya kashe mahaifinsa. Wa fi tawarihi, a in muka dubi cikin tarihi, wa fi ma shahadnahu, da kuma abin da muke gani da idonmu, min zalika kasirin, abubuwa da yawa na misalin wannan. Yace akwai su da yawa misalin da zaka gani mutum ya shiga bala'i, ya shiga musiba sanadin matarsa da ɗan shi, saboda an bar ka'ida, an bar gaskiya. Kun gani? Ka duba dalilin saukan wannan aya. Aka ce wani mutum ne ake ce da shi Aufu bin Malik. Shi Aufu bin Malik al-Ashja'i mutum ne wanda yake cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai manzon Allah ya sa aka yi shela, aka gaya wa sahabbai cewa za a tafi yaƙi. Shi Auf bayan ya taho ya shirya, sai ya kira iyalansa aka zauna a cikin gida. Ga matansa ga ‘ya'yansa sun kewaye shi. Sai ya ce musu, to manzon Allah ya yi kira za mu tafi jihadi. Na haka na taho in yi sallama da ku. Sai suka fashe da kuka. Yanzu malam za ka tafi ka bar mu. Sun karya masa zuciya. Sai shi ma ya fashe da kuka. Sana nan dai sai wasu wasi ya shiga zuciyarsa. Zai tafi ne ba zai tafi ba. Har dai sahabbai suka fita aka tafi. Bai dai tafi wannan yaƙi ba. Aka je aka yi yaƙin aka dawo, sahabbai suka zo suka kushe ma, kaman ka a ce an tafi jihadi kana lafiya garau ka ki zuwa. Sai ce wallahi matana da yayana suka sani a gaba. Suna nuna tausayi, mu rabu kenan kaza kaza, shine abin duk yasa naki fita ma. Suka ce to shikenan, kaga kayi asarar lada da aka samu. Sai ya fusata, ya doshi gida zai je sake matan, sai Allah ya saukar da aya. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum. Na farko abin da ake so ka kiyaye ƙaunar mata ko ƙaunar ɗa da zai kai ga saɓawa Allah. Ka kiyaye wannan abu na farko kenan, fahzaruhum, ku kiyaye wannan shedan ɗin da yake tare da iyalinku. Idan ya kasance za ka yi aikin addini sai ya zama ƙaunar iyalinka ko ƙaunar ɗanka zai hana ka yin wannan abu, to maza ka kiyaye. Da zaran ƙauna ya hana ka yin wannan abun, to shikenan ka bi shaidan. Shi sa Allah ya ce fahzaruhum. To sai kuma aka ce wa in ta'afu, inda za ku yafe ko wa tasfahu, ku kau da kai, dan ba bari za su yi ba, gobe ma za a kuma. Idan aka sake shela za a tafi yaƙi, in ya zo zai ban kwana da su, za su sake kukan. Ko ba haka ba ne? Ka san ɗabi'an mata ne. Za su kuma. To me ya kamata ka yi? Ka kau da kai, wa tagfiru, kuma kai ta roƙan musu gafara. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafartawa ne kuma mai jin kai ne. A wata ruwaya kuma aka ce dalilin saukan wannan aya, wato lokacin da manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina, Akwai wasu mutane da suke garin Makka, su sun ƙi yin hijira su koma Madina. Saboda a koda yaushe za su yi hijira da in sun tara matansu da 'ya'yan suka ce, to muna so za mu yi hijira zuwa Madina, sai su fashe da kuka. Yanzu za ku bar garin da aka haife ku, garin ku na asali, za ka tafi ka bar mu a nan mu shiga wahala, mu shiga fitina, mu shiga kaza. Sai su fasa. Suna nan a halin haka. Waɗanda suka yi hijira farko, tunda shike manzon Allah ya bar Makka ya koma Madina, sai suka yi ta karatu gun manzon Allah, suka yi ta karatu gun manzon Allah, suka yi ilimi. Lokacin da waɗannan suka yi ƙaura daga Makka suka komo Madina, sai suka taras ai waɗannan ‘yan uwan nasu sun riga sun yi ilimi, sun yi nisa, sai suka yi nadama. A wannan lokaci wasu sun yunƙura za su koma gida su daka matansu, sai Allah ya saukar da aya, ce a'a, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Ashe kun ga mutum iyali na iya hana shi aikin addini, ko? Da ƙauna da ƙiyayya wallahi ibada ne. Kar ku yi tsammanin ƙauna Allah Maɗaukaki bai sa masa ƙa'ida ba, haka kuma ƙiyayya. Alwala'u wal bara'u, ko? Duk abin da za ka yi a addini to an yi bayaninsa, sai dai in baka sani ba. Ka duba yanzu abin da yake faruwa a ƙasar nan. Musulmi zai iya ɗaukan ɗansa ya saka a nursery na boko, wanda ake biyan 5,000, wani ma har 10,000 a shekara. Wanda ƙa'ida ne kafin a ɗauki ɗanka sai ka mar uniform, sai ka biya wannan kuɗi da sauran hidima masu yawan gaske. Wallahi mutum duk zai iya wannan abun, me burinsa? Ɗansa ya samu ilimin boko. Amma makaranta a anguwansu, makarantar Islamiyya, ₦5 ya biya malami a karantar da ɗansa, wallahi sai ka ga ana rigima da shi. A nan gurin ba ku tsammanin wannan magana da Allah ya cewa a jikin ‘ya'yanku da matanku akwai wannan maƙiyin naku shaiɗan, ba ka tsammanin shaiɗanin nan ya fito a gun? Wallahi ya fito. Ka duba littafin Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin, juz'i na 2, shafi na 71. Yake cewa fa mahama tasunu waladaka min nari duniya. Yace duk yanda kai ƙoƙari ka tsare ɗanka daga wutar duniya, ka san duk muna sa ‘ya'yanmu a boko akasari saboda mu kare su daga wahalar da za su fuskanta nan gaba ne. Sai gaba na ya zama ɗan dako mai tura wilbaro, abin duk ba daɗi, gwanda mu sa da ya ilimi, ya zama profeso, zama su ne manya ministoci, su sato kuɗin da mu yi ta samu. Akasari. Na mutum yana karatu a boko saboda ya taimaki addininsa, wannan haka yake. Walitastabina sabilul mujrimin. Walitastabina sabilul mujrimin. Kai ko don mu gane wato sharrin makiya ma yi karatun boko, kuma ko don mu kare munafincinsu, ko? To amma akasarin mu muna yi ne saboda ‘ya'yanmu su yi sata nan gaba. In kana da ‘ya'ya 10, wannan yana dako, wannan yana gona, wannan kafinta ne, da ƙyar suke haɗa abin da za su yi cefa ne. Ɗaya sai ya yi boko, ya gama ya samu aiki, wuf, sai ya kai ka Maka, ka ce ban taɓa haifuwan ɗan arziki irin wannan ba. Ko ba haka ba ne? Imam Ghazali ya ce fa mahama tasunu waladaka min nari duniya. Duk yanda ka kai ga ƙaunar ka tsare ɗanka daga wutar duniya, domin kana sa ‘ya'yanka a boko saboda ka tsare su daga musiba ta duniya ne. Ya ce fa inna siyanatahu min naril akhirati aula. Fa inna siyanatahu min naril akhirati aula. Ka tsare ɗanka daga wuta ta lahira shi ya fi. Duk inda ka kai ga ƙaunar tsare ɗanka daga wahalar da zai sha nan duniya, to wallahi ka tsare shi daga wahalar da zai sha a kiyama ya fi. Ba a cewa kar ka yi wannan, ko? A wani guri a cikin littafinsa ya ce, menene ake cewa tarbiyya? Tarbiyya shine raddun nasi ila khaliqihim, a mai da mutane zuwa ga mahaliccinsu. To tarbiyya kenan. Idan wani ya tambaye ka, malam, menene tarbiyya? Ka ce mar tarbiyya shine mai da mutane zuwa ga mahaliccinsu. Ka gama fassara tarbiyya. Ko akwai wata fassara kuma ta tarbiyya in ban da wannan?
Menene tarbiyya? Tarbiyya shine ka mai da ɗa zuwa ga mahaliccinsa, ɗanka ya san ga wanda ya halicce shi, to ka gama ba shi tarbiyya. Amma wallahi matuƙar ka taimaka wa ɗanka ya jahilci ubangijinsa, to daga duniya sai ka shiga uku kafin ka je lahira. Allah ka tsare mu. Kun gani? Ashe kun ga a nan gurin da ƙauna da ƙiyayya suna da tasiri. Annabi ya ce la taghdab, kada kai fushi. Kun ga a nan gurin shedan yana shiga tsakanin iyali. Fushi kan yi sababin ɓacin aure, ko bai yi? Wata matan mai ƙwarzaba ce, ka san ƙwarzaba? Kullum fitina, ba miya, kai fitinanne ne, kaza kaza. Sai mutum ya fushi sai ya sake ta, ko kuwa ne? Wata kuma ta fiye tsura, ka san tsura? Roƙon tsiya, kuma ba ta gamsuwa. Yau ba ni malam, gobe ma haka, ranar da baka bayar ba ce kai dai ban taɓa ganin mutum banza irin ka, ko ba su da tsarin bai. Ta irin wannan saboda yawan roƙo sai ya tunzura sai ya sake ta. Kun gani? Fushi. Za ka ga mutum ya ɗauki shekara 5 yana neman aure, amma a minti 5 yake saki uku. Kun ga wannan abu da annabi yake cewa la taghdab? Eh? Shekara 5 za ka yi kana neman aure, amma wallahi a minti 5 kake ɓata auren. Ka zo kuma daga baya kana ƙoƙarin gyarawa, abu ya gagara. Saboda wannan ƙa'ida da ka bari, la taghdab, kar kai fushi. Wa in ta'fu wa tasfahu wa tagfiru, da za ku yafe kuma ku kau da kai kuma ku yi ta neman musu gafara, fa inna Allah ghafurur, sai a zauna lafiya. Shi ma Allah mai gafartawa ne kuma mai jin kai, ko? Ku duba waɗannan kalmomi guda uku, fa in ta'fu wa tasfahu wa tagfiru. Domin duk yanda ka yi, wallahi sai ka auri mai illa. Wancan mummuna ne, to wanda za ka auro kuma fitinan naci. Mutum tara yake, in ji Bahaushe, ko? Bai cika 10. Yanda kake hangen tana da illa, to kai ma kana da shi. Dole sai dai a yi haƙuri. Ka tambayi mai mata huɗu zai baka labari. Zai ce kaga waccan yawan fushi ne da ita, ni abin da yake kula da ni kenan. Kaga wannan ƙazanta, kaga waccan tofe-tofe, ita kenan bini in ka dubi jikin ginin nan duk goro. Kaga kowanne da irin nata salo, kuma ba yadda za a yi ka gyara su zama sambai. Saboda Allah bai halicci mutum dama mai kakke ba, tuni Allah ya halicce shi ajizi, sai dai kai haƙuri da shi. Don haka annabi ya ce la tagbab, kar ka mai da ɗabi'a kai zama mai yawan fushi. Arafna da'a wa arafna al-marida fa kaifa nu'alij. Jama'a mun san cuta, mecece cutar? Fushi. Wa arafna al-marida, ko mun san mara lafiya. Waye mara lafiya? Mai fushi. Fa kaifa nu'alij, to ya za a yi mai maganin wannan abu? Ya za a yi mai magani? Da farko dai na gaya muku, annabi ya ce, Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin wannan aya, fahzaruhum, ku zama masu taka tsantsan dangane da shedan. A Ibn Hibban bayan ya ruwaito wannan hadisi sai ya ce arada an la ta'amala ba'da al-ghadabi shay'an mimma nuhita anhu. Da annabi ya gaya ma wannan mutumi cewa kar ka yi fushi, wato ba wai annabi yana hana shi fushin ba ne, la innahu nahahu an shay'in jubila alaihi, ba annabi yana hana shi abun da ya riga an halicce shi a kansa, domin fushi ɗabi'a ce wadda kowa yana yi. Wala hilata lahu fi dab'ihi, ba yadda za a yi mutum ya tunkuɗe fushi, ba zai yiwu ba. To amma annabi ya ce ma wannan mutumi kar ka yi fushi, abin da annabi yake nufi shine idan ka fusata to kar ka yi wani abun da fushi yake umurtanka da yi. Abin da annabi yake nufi kenan. Ko akwai wanda baya fushi? Allah ramma kana yi? To da ka ce ba ka yi.
Ai wannan yi ɗan sun wani wala.
Ibn Hibban. Kun gani? Yace ba wai annabi yana hana wannan mutumi fushi ba ne, domin fushi ɗabi'a ce. Allah ya halicci ko kamar yunwa ne. Ka kowa na jin yunwa, ko? Sai waliyai. Irin na yalwa. Sai abin da ba mutumin da baya bai jin yunwa ko ba mutumin da bai fushi, ɗabi'a ce.
To ba wai annabi yana hana mutumin nan yin fushi ba ne, yana hana shi ne aiki da abin da fushi yake umurtansa da yi. Idan ka fusata, to ka kiyaye duk wani abin da ya taho ma zuciya a wannan lokaci. Dan duk abin da zai zo maka a wannan lokaci, shaiɗan ne. Saboda a lokacin shaiɗan ne yake controlling ka. Kuma haka yake. Da haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujalladi na 10, shafi na 521, ya kawo wasu abubuwa guda huɗu da suke maganin, suke taimakawa wajen tunkuɗe fushi. Na ɗaya, mutum ya tuna da ladan da Allah ya tanada ga wanda ya haɗiye fushi. Ya ce na farko abin da zai taimaka maka ka tunkuɗe fushi shine lokacin da aka fusatar da kai, to ka yi tunanin irin ladan da Allah ya tanadi ga wanda ya iya haɗiye fushinsa. In kai tunanin wannan lada, to zai taimaka maka wato ka yi shiru ka haɗiye wannan fushi ba tare da ka aiwatar da wani abu ba. Shekara 5 kana neman aure, a minti 5 ka kashe wannan auren, kuma ka ce ba komai. Da'iman fushi bai taɓa kawo alheri ba, ƙarshensa yana zuwa ne da sharri. To shine Ibnu Hajar ya ce, na farko, kai tunanin ladan da Allah ya tanadinsa ga wanda yake haɗiye fushi. Na biyu, kai tunanin in kai aiki da abin da fushin da yake umurtanka, ƙarshen tafa za ka yi nadama. Ya ce na uku, a lokacin da fushi ya same ka, to ka ringa a'uzu billahi minash shaitanir rajim a cikin zuciyarka. Akwai ayoyi da yawa akai, ba sai mun karanta su ba. Ya ce na huɗu, ka yi alwala. A lokacin da ka fusata, ba a son ka yi magana. Kar ka yi, don duk abin da za ka yi a wannan guri, wallahi shaiɗan ne, yadda ka san mutum ne zauna gaban kwamfuta yana controlling ɗinsa, to haka yake. Kamar direba ne a cikin mota da sitere a hannunsa, sai inda ya juya ta. To a lokacin da kake fushi, shaiɗan ya riga ya mallake ka. Wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shawarwarin da ya bayar kenan guda huɗu. Amma bari mu duba ɗaya rak, don wallahi magana na kun ga dai kalmar gajeruwa ce, la tagbab, amma za mu kai awa 3 muna bayani. Mu duba falalan farko, abin da Allah ya tanada ga wanda yake haɗiye fushi. Allah ya ce, sabiqu ila magfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan Suratul Hadid. Allah ya ce, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku riƙa rige-rige ta wajen neman gafaran Ubangiji. Ku riƙa yin rige-rige, ku musulmai, rige-rige, gasa ta wajen neman gafaran Ubangijinku. Sa'an kuma ku riƙa yin rige-rige ta wajen neman gidan aljanna. Arduha ka ardi sama'i wal ardi. Yace faɗin aljanna kamar faɗin sama da ƙasa. Wa ya taɓa taɓa sama? Wata karin magana ta Hausawa. Ba mutumin da ya taɓa ganin ƙarshen sama. To amma Allah ya ce faɗin aljannan kamar sama da ƙasa. Uiddat lil ladzina amanu, an yi tanadin aljannan nan ga waɗanda suka yi imani billahi da Allah wa rusulihi da manzanninsa. Sai ya ce zalikal fadlu min Allah, zalika fadlullahi, wannan falalar Allah kenan, yu'tihi man yasha'u, Allah yana ba da shi ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah mai falala ne mai yawan gaske. Menene a gaba?
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Sai Allah ya ce ma asaba min musibatin, ba wata musiba da za ta samu a nan duniya, fil ardi wala fi anfusikum, a nan duniya a ƙasa ne ko kuma a jikinku. Duk musibar da ta zo, kai tunani. Allah ya ce illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, dama can wannan musiba tana nan a cikin littafin Lauhil Mahfuzu tun kafin Allah ya aiwatar da ya turo ya halicci wannan musiba, Allah ya riga ya rubuta a wannan littafi kuma ba mai kankare shi. Yanzu kun ga da mutum zai wannan tunani sai ya haɗe fushi. Ba abin da zai same ka a wannan duniya face tuntuni Allah ya riga ya rubuce shi a cikin littafin Lauhil Mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi ga Allah.
Yanzu rashin kunyan da wancan take mun, wai duk yana rubuce, yana nan a rubuce. Inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi ga Allah. Ko? Ka tuna gaba?
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Sai Allah ya ce abin da ya sa muka gaya muku haka, likai la ta'asau ala ma fatakum, saboda kada ku tunzura saboda wani abu da ya kubuce muku. Dan ka rasa wani abu, kar ka ɓace rai. Wala tafrahu bima atakum, kuma abin da Allah ya baku kare zama abin alfahari da za ka yi ma wani gori. Shi yasa muka gaya muku haka. Duk abin da ya samu mutum a nan duniya, tuni Allah ya rubuce shi, ba dabarar ka bace. In ka samu alheri, dama Allah ya hukunta za ka samu. In ka samu sharri, dama Allah ya hukunta za ka samu. Kun gani? Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Shi Allah baya kaunan duk mai takama kuma mai yawan alfahari. Mutumin da yake nuna isa, yana alfahari, ni ina da kaza, kai baka da shi, har ya ma wani gori, Allah baya kaunarsa. Kuma wannan mutum da wuya ya samu aljanna. Saboda aljanna Allah ya tanadinta ne ga mutumin da yake da cikakken tauhidi. To mutumin da yake da wannan tauhidi, anya kuwa a bata masa rai ya tashi yana kamar ni amun kaza? Yanzu kamar ni wance ta lakuce mun hanci. Mutumin da yake da tauhidi yayi wannan tunani? Da haka nan Imamu Tufi yake cewa aqwal ashiya'i fi daf'il ghadab, daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum ya kare kansa daga sharrin fushi shine istihbaru tauhidil haqiqi, mutum ya kawo haƙiƙanin tauhidi a zuciyarsa. A lokacin da ka fusata, to ka kawo tauhidi a zuciyanka. Menene wannan tauhidi na gaskiya? Wa huwa Allah fa'ila illallah, ba mai aikata komai sai Allah. Wa kullu fa'ilin gairuhu fa huwa alatun lahu. Duk wani abin da ya same ka, idan wani ya cuce ka, to Allah ne ya hukunta wannan cuta za ta biyo ta hannunsa. Wannan shine cikakken tauhidi da ya kamata duk musulmi Ahlus sunna ya itikadinsa. Faman tawajjaha ilaihi bi makruhin, idan wani ya taho da cuta gare ka, min jihati gairihi, ko fastahbara anna Allah law sha'a lam yumkin zalika al-ghairu minhu. Idan mutum ya kawo wannan tunani cewa da Allah ya so da wani bai cuce ni ba, wallahi mutum yana kawar da wannan fushi take. Saboda ka sani duniyan nan in za su taru su cutar da kai, in Allah bai so ba, ba mai cutar da kai. Muna karantar da wannan a makarantu, haka ne ko? Duniyan nan da za su taru su amfanar da kai, in Allah bai so ka samu wannan amfani ba, ba zai yi gare ka ba. To wannan shine tauhidul haqiqi, inji Imamu Tufi, ka duba Fathul Bari. Sai ya ce abin nan, li'annahu law gabiba wal halatu hazihi, to idan kuwa mutum yayi fushi don wani ya cuce shi, ya kawar da wannan tauhidi, ya ce to a wannan lokaci kana gababuhu ala rabbihi, da Allah yake fushi, da Allah mutumin nan yake fushi azza wa jalla. Wa huwa khilaful ubudiyya, a nan kuma an saba da bautan Allah. Wanda zai fushi da hukuncin Allah, kun ga ya kauce daga hanyar da Allah maɗaukaki ya shimfiɗa a bauta masa. Allah ya tsare mu. Kun ji fa, wanda yake haɗe fushi, Allah ya masa tanadin gidan aljanna faɗinta sama da ƙasa. Kai muka koma Suratu Ali Imran, faɗin ma ya fi sama ta ɗaya. Samman suna da yawa, sari'u.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Kun ji wannan kuma. A can aka ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard, sama'i mufrad ko? Anan kuma Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku musulmai ku riƙa gaggawan neman gafaran Ubangijinku, wa jannatin, kuma ku riƙa gaggawa kuna rige rige ta wajen neman aljanna. Sai ya ce arduha as-samawatu, faɗin aljannan ta yi na sammai, ba ma sama ɗaya ba. Kun ga a Suratul Hadid Allah ya ce arduha as-sama'u wal ardu, faɗin aljanna kamar sama da ƙasa ne. A Suratu Ali Imran fa sai Allah ya ce arduha as-samawatu wal ardu, Faɗin aljanna ya yi sammai duka da ƙasa. Ka ƙirga samman daga bakwai har zuwa ƙasa, faɗin aljanna da za a ba mutum ɗaya ya fi haka. Ya Allah, ka ba mu gidan aljanna. Sai aka ce uiddat lil muttaqina, amma fa aljanna na an yi tanadinta ne ga masu tsoron Allah. To ba a bar maganar a dunkule ba, su waye? Allazina.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Sai Allah ya ce ga masu tsoron Allah da aka yi musu tanadin wannan aljanna. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra. Su ne waɗanda suke ba da sadaka a cikin halin samu da rashi. Don wani hadisi annabi yake cewa cikon imani shine kai sadaka lokacin da baka da shi. Kasa wani ya ce in Allah ya bani kuɗi zan yi masallatai 10 kaza kaza, amma kuma yana da naira 10 aljihunsa, aka ce fi sabilillah bai iya ba da naira 1. Wannan makareci ne. Yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, suna ba da sadaka cikin halin samu da rashi. In ba za ka iya jan famfo ka kawo masallaci ba, to gwangwamin gidan kanka kawo ka jefar, ka taimaka. To amma wani dan tsiya in an kawo butocin ma masallaci su suke sacewa, musamman gauraye ko? Wato na gane masu mata akasari su suna da butoci, kuma ina ga kamar da wuya a kawo mata ba buta. Kuma in aka sace buta kayya, to Allah da shi ya fi sani. Allazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra, waɗanda suke taimakon addini a cikin halin samu da rashi. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, da kuma masu haɗiye fushi. Allahu akbar. Mutumin da ya haɗiye fushi, kun ji iya aikin da ya yi fa? Mutumin da ya haɗiye fushi, to Allah zai ba shi gidan aljanna da faɗinta ya yi sammai da ƙasa. Ba a ce haɗiye fushi kawai ba, wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane, sai su yafe. Kun gani? An cuce ka, kai aka cuta, ya ce na yafe. Daɓi. Saboda wahalansa fa Allah zai ba da gidan aljanna da faɗinta sammai da ƙasa. Kana jin zaka samu aljanna kana zaune haka kawai? Ina? Ina? Mu ne Ahlus sunna amma ba sa iya haɗe fushi. Oh! Kuma Allah ya ce wal afina anin nasi, masu yafe wa mutane. Yafe, kun san yafewa ko? To ni ba sai yadda za a fassara wannan ba da Hausa. Yafe wa mutane. Aka karasa da cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Abin yana da wuya. Allah ya sa mu dace. In kuka duba Fathul Qadir, tafsirin Imam Shaukani, juz'i na farko, shafi na 381, ya ce hasana ta'bira anha bi ardi samawati wal ardi mubalagatan. Abin da yasa Allah ya ce aljanna faɗinta ya kai sama da ƙasa, a wannan kuma ayar ya ce faɗin aljanna ya yi sammai da ƙasa. Allah ya nuna maka ne iya misalin ka kai ɗan adam. Li'annaha awsa'u makhluqatillahi subhanahu fi ma ya'lamu ibaduhu. Mu bayan Allah, mu mutane ba mu da sanin wani abun da ya fi sammai da ƙasa faɗi. Ko ka san abun da ya fi sama da ƙasa faɗi? To Allah ya baka wannan misali kai tunani ne, amma aljannan ma ta fi haka, inji Imamu Shaukani. Walam yaqsid bi zalika tahdid, ba wai Allah ya ƙididdige ba ne. Dan haka in ka duba wani hadisi da Imamu Ahmad da kuma Imamu Tirmidhi suka ruwaito, annabi ya ce man kabama gaibahu, mutumin da ya iya haɗiye fushi, wa huwa yastati'u an yanfuza, yana da ikon ya zartar da wannan fushin, amma sai ya haɗiye fushin. To a ranar tashin kiyama da ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khala'iq, sai mutane sun taru a filin hisabi, sai Allah ya ce ina wani? Sai ya ce gani. Sai ya ce yaka ga aljannarka, bayan ga aljannarka, yukhayyirahu min al-huri ma yasha. Sai a ce ga matan aljanna, ka zaɓi wanda kake so. Ka san duk wanda ya shiga aljanna zai samu mata ko? Saba saba. To amma waɗannan kuma, shi mutumin da yake haɗiye fushi, Shi yake zaɓa. To don Allah ya tambaye ku, da abin da kai ka zaɓa da wanda aka baka, wanne yafi? To Allah ya zaɓa mana. Mutumin da ya haɗe fushi ba, kun ji wannan. Don haka Ibn Hajar yake cewa, wa man ta'ammala hadhihi al-mafasida, idan mutum ya dubi barnan da fushi yake haifarwa, Arafa miqdar mashtamalat alaihi hadhihi al-kalimatu latifa. Wallahi lokacin ne mutum yake sanin hikimar da take cikin wannan magana ta annabi da annabi yake cewa la taghdab. Idan kai tunanin barna da fushi ke kawowa, kai tunanin wannan magana da annabi ya ce kada kai fushi, zaka san cewa wallahi wannan magana ta manzon Allah ta ƙunshi hikima mai yawa. Wastijlabil maslaha, kuma tana jawo gyara fi dar'il mafsada, ta wajen kawar da barna, mimma ya ta'azzaru ihsa'uhu, wanda ba zai taɓa yiwuwa mutum ya ƙirga yawan su ba, wal wuqufu ala nihayatihi, ko mutum ya gane yawan ƙarshen su. Wa hadha kulluhu fil ghadabi dunyawi. To amma fa wannan ya shafi fushi na duniya ne, lal ghadab dini, banda fushi na lahira. To kun ji ma fushin biyu ne, fushin iri biyu ne. Wannan magana ta Ibn Hajar ne fa da yake a cikin Fathul Bari. Sharri da fushi yake kawowa suna da yawan gaske. Don haka annabi ya dunkula maganar ya ce la tagbab. Na gaya muku duk yaƙin duniya ma fushi ke kawo shi. To amma fushin iri biyu ne. Ku duba littafin Imamul Bukhari, juz'i na 7, shafi na 99, ya yi babi guda biyu, da babi na 75 da kuma babi na 76. Babi na 75, Imamul Bukhari ya ce ma ya juzu min al-ghadabi, ga irin fushin da ya kamata a yi. Sa'annan babi na 76 ya ce alhazaru min al-ghadab, ku kiyaye fushi. Kun ji babin guda biyu ne. Babi na farko babi ne da yake magana akan fushi wanda ya kamata musulmi ya yi, in ma ka yi shi kana samun lada. To wannan fushi shi ake kiransa algababu dini, fushi na addini. Sa'annan babi na 76 na littafin Sahihul Bukhari ya ce alhazaru min algabab, wannan babi ana gargaɗi ne dangane da fushi. Wannan fushi in ka yi shi ka shiga haɗari. Kun ga ashe fushi kashi biyu ne. Don haka na Ibn Hajar ya ce akwai algababu duniyawi, fushi domin duniya, sannan kuma akwai algababu dini, fushi don addini. To me bambancin su? Abin da ya raba su ɗaya ne. Duk mutumin da ya yi fushi saboda an cuce shi, shi to yana fushi ne na duniya. Mutumin da duk ya yi fushi saboda an saba wa Allah, to wannan mutumi yana fushi ne don addini, don haka ana ba shi lada ma akan wannan fushi nashi. Don haka yanzu ma muka shiga ma bayanin ashe. Ina fata shi mai gabatarwan ba zai yi fushi ba. La tagdab. Kun gani bambancin su fa. Wannan fushi ka yi shi ne don Allah, ko? Wancan fushi kuma ka yi ne don kanka, ko? To wanda duk ya yi fushi domin kansa ya yi fushi ne na duniya, abinda malamai suka faɗa. Wanda ya yi fushi don an saba wa Allah, to wannan fushi ya yi ne don Allah, don haka Allah yana ba shi lada. Bari in ɗan gaya muku wata ka'ida. Wallahi, duk malamin da ya kira jama'a zuwa ga addini suka ƙi shi sai ya yi fushi, jahili ne. Allah ramma, ba ka yi fushi ba? To dan Allah kamo mana wasu ayoyi, walaqad kuzibat rusulun min qablik.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا.
Nan gurin tun ban yi fushi ba. Wannan fa ayoyi ne da za mu karanta a Suratul An'am. Ina fata ba za ku yi fushi ba. Walaqad kuzibat rusulun min qablika. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad ya ce an ƙaryata wasu manzanni kafin zuwanka. Kamar kai ne ka tara ‘ya'yanka, ko? Wani daga cikin ‘ya'yanka ba yi da haƙuri, sai ka ce, kai, yayunka ba haka suka yi ba, ko? Kana nuna mar ba a kansa aka fara wannan abun ba. To Allah yake gaya wa annabi ya ce, walaqad kuzibat rusulun min qablika, kafin zuwanka an ƙaryata wasu manzanni. Don an ƙaryata ka yanzu, don me za ka yi fushi? In ji Allah.
An zo da sabon abu? Sai ya ce mar fasabaru ala ma kuzzibu. Su waɗancan manzannin sun yi haƙuri da aka ƙaryata su, kai ba a tsaya a nan ba, wa uzu. Me kenan? An cutar da su. Me suka yi? Adafin nan dai yana nan, fasabaru, suka yi haƙuri, hatta atahum nasruna, har lokacin da taimakonmu ya zo mana. Menene gaba?
ولا مبدل لكلمات الله.
Saboda babu mai canza kalmomin Allah. In ji Allah, ya ce babu mai canza alkawarin da na yi. Allah ya yi alkawari zai taimaki annabawa kuma su za su yi nasara, don haka don me za ka yi fushi? Wala mubaddila li kalimatillah. Menene gaba?
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad, to ai labarin manzannin ma ya riga ya zo maka, ba mun gaya maka labarin annabawan ba, kowanne an cutar da shi, an ƙaurace mar, an wahal da shi, an bai haƙuri. Menene gaba?
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Tsaya a nan. Sai Allah ya ce mar, to amma Muhammadu, idan kuwa ka ce fushi za ka yi ta yi don an ƙi ka ko don an cutar da kai, fa in istata'ata wa in kana kabura alayka i'rabuhu, idan ya zama abu ne mai wahala, kai ba za ka iya kau da kai ba, in an cutar da kai ka kau da kai, idan an ƙaryata ka ka kau da kai, idan ba za ka iya ba, fa in istata'ata, to je ka yanzu ka kare kanka. Idan za ka iya, an tabtagiya nafaƙan, ka nemi wani rami da ya shiga cikin ƙasa, ka yi tafiya a cikin wannan rami, ka kawo wata aya da za su sa mutanen nan su daina ƙaryata ka ko su daina cutar da kai, ka je ka yi mu gani. Annabi fa ake gaya masa haka. In za ka iya tona rami, an tabtagiya nafaƙan, ka nemi wani rami, wani loto ka shiga wanda ba shi da iyaka, ka yi ta tafiya sai ka samo wani aya, wata aya ka zo da ita wadda za ta sa mutane su daina ƙaryata ka, su daina cutar da kai, to je kai. Au ya ce me? Au sulaman fi sama'i, ko kuma in za ka iya neman tsani ka kafa a sama ka hau, fata'tiyahum bi aya, ka je sama ɗin ka kawo musu aya da za su sa su daina ƙaryata ka, su daina cutar da kai, to ka yi. Menene ayar Allah ya faɗa?
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
To amma ka ƙarasa, babu laifi. Ba zan da yi fushi ba.
Ta gaba.
Allah ya ce, walau sha Allahu, da Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya haɗa mutane akan shiriya. Jama'an tambaye ku, inda Allah ya ga dama, kuna jin a duniyar nan da akwai wani mutum da yake wani addini ba musulunci ba? Da Allah ya ga dama da ya haɗa mutane akan shiriya. Amma mu sake ɗan kusan ƙarshen nan, fala takunanna, me ya ce?
فلا تكونن من الجاهلين.
Ina fatan ba za ka yi haƙuri ba, mu yi gaba ɗaya.
فلا تكونن من الجاهلين.
Wallahi ba ni na ce malamin da ke fushi don an ƙaryata shi ko don an cutar da shi jahili ba ne, kun ji aya ce. Je ka ɗau ƙur'ani gidanka. Fala takunanna minal jahilin. Kar ka zama cikin jahilai. La haula wala quwwata illa billah. Malam, ba kai fushi ba? To zan yi haƙuri a nan. Ma dakata haka sai wani jigo. Allah ya sa mu dace. نسأل الله كريم المنان أن يهدينا الصراط المستقيم ويمن علينا بالثبات عليه. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.